أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أذري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. صدق الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, muna farin ciki da wannan lokaci mai albarka a irin wannan guri mai albarka a rana mai albarka. Mun taru a nan gurin don tattaunawa akan wani abin da duk duniya Allah bai girmama mu da wani abin da ya kai shi ba, shine Sayyidina Rasulullahi. Tabbas ceton annabi gaskiya ne. Wannan kuma zai tabbatar maka da cewa ranar gobe tashin alkiyama, idan aka tashi alkiyama, ba wani abu ne manufar Ubangiji akan wannan taron ba. Taro ne wanda Allah zai nuna fifikon annabi da sauran annabawa. Wanda ya tabbata ya inganta, za a je dukkanin gurin annabawan da suka isa. Daga cikin annabawa akwai waɗanda suka isa, gurinsu za a fara zuwa su tabbatar wa al'umma cewa babu fa wani wanda zai iya yin wani abu in ba manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarshe za a zo gurin Annabi Isa, shine zai iya haskawa ma mutane Annabi Muhammadin. Ya ce a taho gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umma za ta ɗunguma ta taho ta zo ta zube a gaban manzon Allah. Zai daki ƙirji ya ce ana laha, ana laha, yau ne ranata, yau ne ranata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tunkari halar zatin Allah yana mai kirari. Ubangiji yayi sujada, Ubangiji zai ce ya Rasulullahi tashi, yau ba ranar sujada ba ne. Faɗa abin da kake buƙata ya Rasulullahi zan ma. Saboda Allah ya gaya masa dama, wala sawfa yudika rabbuka fatarda. A sannu za mu baka dukkanin abin da kake so, saboda ai abin da ake son har tashin alkiyama ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a bashi ceto. Wato in uwa, abin da za mu gane shine ba dan Sayyidina Rasulullahi ya tashi ya nema mana wannan ceton ba, a gurin za a yi ta kuka, za a yi ta shiga masifa, baka isa ka mutu ba, kuma baka isa ka ji daɗi ba. Allah ba zai kula kowa ba in ba dan Annabi Muhammadu ba. Wato wannan ya isa ya ganar da mu cewa manzo Allah a gurinmu wani al'amari ne mai girman gaske da ya kamata mu girmama shi. Shine ma wani baiti yake cewa wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akram bihi aina. Ai ranan gobe tashin alkiyama kowane annabi ta kaina ta kaina yake cewa ya Allah ni fa ni ma ban san halin da nake ciki ba, amma manzo Allah shi cewa yake al'ummata, al'ummata, al'ummata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai, gaskiya wannan annabin da muka samu yan uwa ya kamata mu dawo hayyacin mu, mu gane me saƙon da ya zo da shi, mu daidaita akai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin.
Wa salamun alal mursalin.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.